To, ni sunana Adnan Musa. Ba mutumin Ɗanlasa, Warawa Local Government.
Okay. To menene alaƙar ka da marigayi Ibro?
Ni alaƙa ta da shi, ni ƙanin sa ne.
Akwai wata takaddama da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa, inda Baban Chinedu yake zargin Ismail na Abba Afakallahu da cinye kuɗin kayan ɗakin ɗiyar marigayi Ibro, da za mu so ka yi mana ƙarin bayani game da lamarin.
To, ni dai tsawon shekara 2 ban san da wani abu ba. An yi ta maganar cewar akwai kayan aure da aka yi magana cewa za a taimaka, za a yi waye. To wannan duba a gaya min cewar ga wani mutum da aka ce an ba shi taimako, ko ina zargin wani ba, ni abin ba ko ba da ni an bai wani taimako ya kawo mana, bai kawo mana ba, ni da wannan labarin.
To shin kun samu gudunmuwa daga gwamnati a lokacin bikin?
A ba mu samu gudunmuwa daga gwamnati ba.
Idan na fahimta.
Eh, mu mu samu gudunmuwa daga gwamnati ba.
Idan na fahimta, ba dai a so muku kayan ɗakin amarya ba.
Ba a.
Idan na fahimta, ba a so muku kayan ɗakin amaryar ba, kuma ba a ba ku kuɗin sayan kayan ba.
Eh, ni ba wanda ya bani kuɗin sai ce ni ga kuɗi a kai kaya. Ba kuma wanda ya kawo min kaya. Kuma magana da aka zo daga baya ne ma, jiya, tsawon jiya ne na samu labarin wannan hatsaniya, amma ba ni da labarin.